Zargin wasu 'yan siyasa a jihar Kano da ɗaukar hayar 'yan daba tare da jibge su a gurare daban-daban a faɗin jihar daidai lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake yunƙurin shigowa jihar Kano domin gabatar da yaƙin neman zaɓensa a faɗin jihar. A safiyar wannan rana ta Alhamis, Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP, zai shigo jihar Kano domin gabatar da yaƙin neman zaɓensa, wanda aka yi zargin wasu 'yan siyasa da ɗaukar hayar 'yan daba tare da jibge su a gurare daban-daban, inda suka haɗa da Na'ibawa, ƙarƙashin gada, Club Road, sabuwar kasuwar Ɗangoro da sauran gurare daban-daban. Aka jibge waɗannan 'yan daba domin su tayar da hankali, inda tuni waɗannan 'yan daba suka fara aikin su kamar yadda kuke gani, suka hau sare-saren al'umma a wurare daban-daban a faɗin jihar Kano, musamman wuraren da ake saka ran Rabi'u Musa Kwankwaso zai shigo ta wajen, wanda suka ƙona motocin mutane kamar yadda kuke gani, suka farfasa motocin mutane a gurare daban-daban a faɗin jihar Kano, duk da tarin jami'an tsaro da aka zube a gurare daban-daban, wanda jami'an tsaron suka gudanar da aikinsu suka kama wasu daga cikin waɗannan 'yan daba masu tarin yawa. Kamar yadda kuke gani, waɗannan jerin wasu daga cikin 'yan daba da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta cafke kenan, waɗanda aka kama su a wurin aikata wannan aika-aikan na ƙone motocin mutane kamar yadda kuke gani, tare da faffasa gilasan motocin mutane da jiwa mutane da dama raunuka. Sai dai duk da wannan hari da barazana, ɗan takarar ya samu ikon shigowa jihar Kano, inda ya fara gudanar da zagayen yaƙin neman zaɓensa, inda wasu rahotannin suka tabbatar da cewar masu aikata wannan barna har da masu shiga irin ta mutanen Rabi'u Musa Kwankwaso, wato jar hula da jajayen kaya.